Aula bil mu'minina min anfusihim. Kai, manzon Allah kenan. A fasara ta biyu kuma, wanda ita ce kuma ta fi shuhura, amma duk fasara duk ma'anar ta ɗauke. Annabiyu, annabi, aula bil mu'mina, shine mafi cancanta da mu'minai su so, min anfusihim, fiye da kawunansu. Shine mafi cancanta su girmama fiye da kawunansu. Shine mafi cancanta ga komai nasu fiye da annabi. Ba su da wanda ya fi manzon Allah. In kai mumini ne, ba ka da wani mahaluki dai wanda ya fi manzon Allah. In dai Allah ne ya halicce shi, to ba ka da wanda ya fi manzon Allah. Wanda shine cikin imani. Kuma min anfusihim, fiye da kawunan. Shi yasa daga cikin imani shine ka ji kana son sa, ka ji in an taba shi hankalinka zai tashi, ka ji kana son sa. Shi yasa ma malamai su suka yi bayani akan huququl Mustafa, hatta hikaya mummuna ta annabi, mai san annabi ba zai iya faɗa ba. Amma kai mutum ina faɗan maganganu munana, wai na danganta ga annabi, wasu ne suka faɗa ko baya san annabi. Domin mutumin da abin da ka san ba za ka iya gaya wa mahaifinka ba, abin da ka san ba za ka iya gaya wa wani shugabanka ba, abin da ka san ba za ka iya wani wanda kake so ba, kuma ka faɗa wa manzon Allah, to wannan alama kenan ba ka san sa kenan, ko kuma kana da raunin imani. Annabi aula bil mu'min shine mafi cancantar mu'minai daga kawunan su ma. Wa azwajuhum, su ma sun samu albarkacin sa. Matansa ummahatuhum, iyayen mu'minai ne. Iyayen su game wajen girmamawa. Me yasa aka ce iyayen su ne? Tashbihi ne, saboda ɗan adam mutumin kirki ba shi da wata ya mace wadda ta fi mahaifiyarsa. In ka ga mutum yana girmama matarsa saboda mahaifiyarsa, ka san dama dan iska ne kawai. Na dan iska ne kawai. Dama wannan saboda a ka'ida wannan shine asalin ɗabi'a ta daidai, shine ba mutum ba shi da wata babu wata ya mace da yake da ganin girmanta a duniya saboda mahaifiyarsa. Wannan shine. To ganin wannan ɗabi'ar sai ake so a faɗa maka girman matan manzan Allah. Saka ce girman su, in dai kai mumini ne, to waɗanda wannan kamar mahaifiyarka ce. Shi ta saka ko a cikin ruwaya hadisi ko sai a ce an maimunata, sai a ce ummahatul mu'minina, uwan mu'minai. Aisha uwan mu'minai, Hafsa uwan mu'minai. Ta yaya za a gane kai mumini ne? Ka yadda su mahaifiyarka ce. Shi yasa in ka ga mutum yana zagin su, ba sai kai bayani ba, ba waye ba ne ba, ba waye ba ne ba, ba ne ba. Ba sai dogon karatu ba. Iyayen matansa ummahatu, iyayen mu'mine ne. Iyayen mu'mine ne kawai wajen girmamawa da mutuntawa. Daga cikin haka ne ma aka sa hukunci na shari'a, za mu zo a cikin wannan sura, cewa haramun ne mutum ya auri matar da manzan Allah.